Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Asabar 19 ga watan Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta ƙasa JOHESU sun sanar da janyewa daga yajin aiki bayan shafe kwanaki 84. Janyewar na zuwa ne bayan wani zama da ma'aikatar ƙwadago a ranar Alhamis, sannan suka yi wani zama da masu ruwa da tsaki na ƙungiyar a ranar Juma'a, wanda suka cimma matsaya na janyewar. Jam'iyyar APC ta sauya shugaban da zai jagoranci babban taronta na ƙasa tare da ƙara yawan mambobin kwamitin zuwa 90. A wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar jiya Juma'a, ta sanar da sauya gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma, inda a yanzu tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari zai jagoranci kwamitin. Jam'iyyar ADC a Najeriya ta ƙalubalanci gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan yadda ake ci gaba da samun ayyukan ta'addanci na garkuwa da kashe-kashen mutane. A wata sanarwa da Malam Bolaji Abdullahi ya sanya wa hannu, jam'iyyar ta ce matakan da gwamnatin ke ɗauka akan tsaro ba su da amfani saboda yadda ake ci gaba da samun ƙaruwar har-hare a Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce halartar taron wato da jam'iyyar PDP tsagen da ministan Abuja Nyesom Wike ke jagoranta ba shi ke nuna cewa tana goyon baya ga ɓangaren ba. A wata sanarwa da mataimakin daraktan yaɗa labarai na hukumar Wilfred Osilama ya sanya wa hannu, ya ce hukumar bata nuna goyon bayanta ga wani ɓangare ba. Wannan na zuwa ne bayan da jam'iyyar tsagen Tanimu Turaki ta ce za ta shigar da ƙara a kotu bisa zargin INEC da nuna goyon bayan tsagen PDP da ke biyayya ga ministan Abuja. Jami'an 'yan sanda a Abuja sun kama wasu mutane tara bisa zargin su da aikata fashi da makami da satar ababen hawa. Mai magana da yawun 'yan sanda a Abuja Josephine Adeh ce ta tabbatar da haka wata sanarwa. Ta ce sun samu labarin mutanen sun aikata fashi a ranar 18 ga watan Janairu da ya gabata, kuma suka bibiyi maɓoyarsu a ranar 23 ga watan Janairun da ya gabata, kuma suka kama su a maɓoyar tasu a jihar Nasarawa. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.